Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Karan Kunama wanda matar Abdul Mai Kosai ta wallafa, kashi na 23. Ko da Aila ta fita, yana zaune a cikin dalleliyar motarsa, ta buɗe murfin gidan gaba ta shiga, tana sakar masa murmushin da ta san idan tana yi wa dukkan wani namiji yake girgiza zuciyarsa. Bayan kyawun da take da shi, da wannan murmushin kaɗai take sake sace zukatansu. Bata rufe motar ba, a buɗe ta barta. Wannan ka'idar ta ce, ba kuma wai dan tana jin tsoro ba, kawai dai haka ra'ayinta yake. "Babe, kin shanya ni da yawa fa." Wani katon mutum baki da babu kyawun fasali yayi maganar yana kallon fuskar Aila. Sai ta sake sakar masa murmushi tana kwantar da muryarta ta ce masa, "Sorry, ina wani uzuri ne shi yasa." "Ai ke ce duk abin da zaki babu case," ta ce tana sake kashe masa murya. Nan suka shiga hira, wacce kusan hirar akan shi Alhaji Audun yana so ne ta bashi dama ya turo magabatansa, dan dai da aure yake santa. Ita kuwa sai zazzallewa take yi, domin har ga Allah ko a ƙasan slippers ɗinta aka ce za a ɗaura mata shi ba za ta karɓa ba, balle a ce wai aure. Tabɗijan, ita kuwa wane ne ya aike ta? Ta tuno lokacin da suka soma haɗuwa da shi, wanda kin biye masa ta yi, sai daga baya ne ma ta bashi fuska saboda yanda ya soma yi mata baran kuɗi. Tana da masoya masu kuɗi, amma fa a cikin su sai ta ga Alhaji Audu na daban ne, ya dame su ya shanye. Don tashin farkon kyautarsa da ita mota ya bata. Ranar dan daɗi kasa bacci ta yi, sai ɓarawo ne ya sace ta. Mami kuwa faɗi take yi da babbar murya cewa Aila dama ba za ta bata kunya ba, ita ta san za ta faranta zuciyarta. Kusan idan ya zo wajenta sai ya bata manyan kuɗaɗe. To yanzu ma da zai tafi, bayan sun gama hirarsu, 1,300,000 ya tura mata akaunt ɗinta. Ai kuwa baki har kunne. Da fara'ar ta ta shiga gida, ta zube akan kujerar da ke kallon ta mami tana washe haƙora. "Ya dai yar gatan mami?" Mamin ta faɗa tana kallon ta. "Mami, kin san me?" "A Aila, ni da ba akuya ba, me zai sa na san wata me?" "Kai mami," Aila ta faɗa a shagwaɓe. Yar ƙaramar dariya mamin ta yi kafin ta ɗora da faɗin, "To ina jin ki, menene ya faru?" "Kuɗi ya tura min, ya ce wai in siyi dukkan abin da nake so, ₦1,300,000." "What? Anya ko kin duba lissafin daidai, Aila?" Faɗin mami fuskarta tana bayyanar da mamaki. "Kai mami, Allah fa da gaske nake miki. Ai Alhaji Audu ba nan ba, yana da kuɗi ba na wasa ba. Shi yasa na ce ki yarda ki aure mutumin nan, Aila. Na san idan kika aure shi mun gama hutawa." Sai Aila ta tsoke baki tana turo shi gaba kafin ta ce da mami, "Ni dai mami a'a wallahi ba zan aure shi ba. Kin ga fuskar sa kuwa kaman ta suru, kai wallahi yafi kama da biri. Birin ma irin rikakkun nan manya waɗanda suka zama dattawa." Girgiza kai mami ta yi tare da faɗin, "Ai shikenan Aila, sai ki yi ƙoƙarin wawaso abin da kika wawasa kafin ku rabu, kuma ki yi ƙoƙarin fitar da miji na keciyar raini. So nake na aurar da ke haka Aila. Idan ya so sai mu koma tatsa daga gidan mijin naki, a bar zariyar haka nan." Dan jim ta yi kafin ta ce da mami, "Eh to haka ne da wannan dan wannan mami, amma ni fa wallahi mazan ne har yau cikin su babu wanda ya daidai da ra'ayina shi yasa." "To ai shikenan, ni ba dama ai ban ce ki yi gaggawa ba, na fi so ki zauna ki zaɓa ki darje, don haka ki nutsu ki dai san wanda zaki ɗauko mana." "To mami, bari na shiga ciki, bacci nake ji." "Oke kawai," mami ta ce. Aila kuma ta miƙe ta shige ɗakin su. Farha ba ta wajen dan ta jima da tashi ta shige ɗaki. Tana da tas gobe, shi yasa ta kwanta da wuri saboda kar ta makara. Ranar da Ya'u ya cika kwana 32 cif cif, yayansa Rabi'u ya dawo. Dawowar da ya yi ta gaba ɗaya shi da iyalansa. Matarsa wacce ita ma 'yar Najeriya ce ya aure ta wani zuwa da ya yi. Sai dai bai tafi da ita ba saboda ba ta da visa, sai bayan wani zuwa da ya yi suka tafi tare. Bata jima a can ba ta haifar masa baby boy, ya saka sunan mahaifinsa, ana kiransa da suna Sultan. Shekararsa 11 a duniya. Daga shi kuma Allah bai sake ba su haihuwa ba. Gida ya siya saboda gidansa da yake nan sai dai gyara da ya sha. Ya sauka a cikinsa, yanzu ba zai iya zama ba tunda tare da iyalinsa ya zo, suna buƙatar sakewa sosai. Shi yasa ya siyi gida, wancan ɗin kuma matar babansu da ke ciki ya ce ya bar mata kawai. Ya ji mutuwar ɗan uwansa ƙwarai, wanda shi kaɗai ne ya rage masa a duniya idan ka ɗauke ‘yan uwa na nesa. Ranar da aka yi 40 aka yi rabon gado, shi Rabi'u da Sa'ila suke kira da ankul, cewa ya yi musu ya yafe musu kasansa, don haka da aka raba sai ya ce su riƙe kasan ba sai sun bashi ba. Tunda ya ce ya bar musu, Farha ce kawai bata nuna zalamar ta ba, amma mami da Aila kuwa kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha don murna, kuma a gabansa babu kara suka dinga washe haƙora suna tuciyar sun samu ƙari. Shi abin nasu ma dariya ya bashi. To me zai yi da wannan dukiya da ya samu, alhalin shi ma yana da tasa dukiyar wadda yau ko faɗuwa ya mutu ɗansa ba zai taɓa tagayyara ba, musamman idan aka juye dukiyar da zai bar masa ta halastacciyar hanya. Ya san babu abin da zai same ta sai albarkar Ubangiji, yanda za ta sake yawaita ba ma ɗansa kawai ba, hatta da jikokinsa da za su zo nan gaba, ya san insha Allahu za su samu wannan dukiyar.
To shi kuwa me ya rage masa bayan fatan ya gama da duniya lafiya? Abu ɗaya ke ci masa tuwo a ƙwarya, yanda mami sam ta ƙi barinsa ya tsawatar wa Aila. Duk inda ya buga ya bugo sai ta tokare shi, ƙarshe ma ce masa ta yi ya fita daga sabgar su. Da yake shi mutum ne mai zuciya, ai kuwa sai ya tattare su ya watsar duka. Farha kuwa da kanta ta dinga cusa kanta a wajensa, ganin yarinyar na da nutsuwa da hankali sai yake shiga al'amuranta. Ƙarshe ma gidansa ta koma da zama. Ranar kuwa ta sha zagi a wajen mami, ita kam ta toshe kunnuwanta. Cikin ikon Allah sai ga miji Allah ya fito wa da Farha, suna dab da kammala jarrabawar ta ƙarshe wacce ita ce ta fita makarantar su. Uncle Rabiu ya bashi damar turo da magabatansa, aka zauna aka yi magana. Ƙarshe ma har da ajiye kuɗin na gani ina so. Abin murna yayi wa Farha yawa, bata taɓa kawo hakan nan kurkusa ba. Sai dai da yake Allah majiƙan bayansa ne, sai ga komai yana zuwa har ma yana neman wucewa. Bayan wata 3 da haka aka sanya rana wata 6 masu zuwa. Tun daga nan ba su da zama, su ne can su ne can wajen sayayya. Dan ma kayan kicin mami na sabgar su, ba su da matsala da wannan fannin. Yau Asabar shiri suke yi sosai, suna so za su shiga kasuwa. Ga rana ta soma takewa, dan ma a motar Aila za su je. Farha na gidan mami dan kwanan ta biyu ma, ita da Ailan za su je. Ita mami ba mata ƙasar, ta je Dubai siyan kayan fanica. Duk kuwa da uncle ya siya mata, amma ta ce ita yaranta sai sun gwangwaje da kaya 'yan waje, yanda ba za a raina mata yara ba. Sanda aka karɓi kuɗin auren Farha an sha dambarwa da mami da uncle, ta dinga zuba masa tijara wai ba za ta yarda Farha ta auri wannan yaron ba, saboda ita bai yi mata ba. Ga dukan alamu ba shi da wani abun ku zo a gani. Uncle kuma ya kafe ya ce ai ba kuɗi ke sakawa a yi aure ba sai addini, don haka shi da addini zai yi amfani, kuma daidai gwargwado yaron yana da shi, ga nutsuwa, shi ya yaba da yaron kuma shi zai bawa Farha. Kowace cikin su inda ita ta kawo zaɓinta aka yi bincike aka tabbatar yayi daidai da mijin aure, to zai bawa yarinya shi. Da ƙyar dai mami ta haƙura ta sauko, shine fa ta ce sai ta sake miƙewa tsaye dan ba za ta zauna haka ba ta kai Farha babu kayan arziki, a raina mata ɗiya a kuma raina arzikin su. Wai dan Allah Aila baki gama ba ne, rana fana ƙara ƙwallewa, cewar Farha da ke tsaye tana ɗaura agogo a saman tsintsiyar hannunta. Gani nan fa ke wallahi kin fiye wutar ciki kuma kin fiye gaggawa, haka kike so na fita kace-kace da ni a duka hargitse, ai na ɗau wanka ko, cewar Aila tana fesa turare a jikinta. Tsaki Farha ta saki tana amsa mata da kya ji da shi dai, ni dai ki fito kawai. Minti 10 Aila ta fito cikin shigar doguwar riga ta atamfa, ɗinkin A-shape ne, sai ɗinkin yayi kyau sosai a jikinta, atamfar kuma ta karɓi jikinta ita ma, fuskar nan tata shaƙe da kwalliya. Mu je ko Hajiya, Aila ta faɗa sanda take fitowa daga falo, domin har Farha ta fito farfajiyar gidan, Aila kawai take jira ta fito su wuce. A daidai kwanar za su isa shagon da suke so, takalmin Aila ya turguɗe, ta yi baya za ta faɗi. Gashi wajen step ne kamar matattakala, ta rintse idanuwanta tana shirin jin ta a ƙasa, sai ta ji ta shimfiɗe akan faffaɗan ƙirjin da ya yi mata shamaki da ƙasa. Subhanallah, muryar da ta daki kunnenta kenan, ta yi hanzarin miƙewa tsaye tana gyara tsayuwarta sannan ta waigo. Zurf idanuwansu suka haɗe da juna. Nazir da ke tsaye ya kasa motsawa saboda yadda al'ajabin tahowarta gaba ɗaya jikinsa ya kasa barinsa. Da ƙyar ya zuƙi numfashi ya fesar. Farha ce ta iya masa magana da ban haƙuri. Ita kuwa gogar ta ma kasa cewa komai sai bin sa da kallo take yi. Gayan ya tafi da ita ainin. Lokaci guda ta ji wani abu a kansa na tsarga mata. Za ta iya cewa tunda take haɗuwa da samari bata taɓa cin karo da wanda ya farauto zuciyarta lokaci guda ba. Ta limshe idanuwanta tana sake buɗe su, ta zube akan kyakkyawar fuskar Nazir da har yanzu bai motsa ba. Jin muryoyin mutane na neman su ba su hanya ne ya saka shigo ta Aila ya wuce, sai ta bi bayansa da kallo kamar kiftawar ido ta bi shi da hanzari tana faɗin, "Jumana dan Allah tsaya." Chuck Nazir ya tsaya sai dai bai juyo ba. Ta ƙarasa dab da inda yake tana ɗan nesa da shi saboda saurin da ta yi. "Na gode ƙwarai," abin da ta ce masa kenan, sai ya gyaɗa mata kai yayi wucewarsa. Lokacin Farha ta ƙaraso wajen tana faɗin, "Ki zo mu wuce, ba dai kin yi masa godiyar ba?" Da biyu ta faɗi maganar saboda ta san halin ƙanwar tata, tana kuma ankare da yanayinta, ba ta so wannan bawan Allah ya faɗa tarkon Aila. Ita haka kawai ta ji mutumin kirki ne, kuma duk wani mutumin kirki ba ta fatan ya shigo tarkon ƙanwarta. Har suka shiga shagon da za su sai abin da suke so suka kammala siyayyar, Aila ba ta cikin nutsuwarta, ita fa hankalinta gaba ɗaya ma yayi nata wajen. Nazir kawai take so ta sake yin arba da shi. Suna fitowa Aila ta kalli Farha ta kyaɓe fuska ta ce mata, "Don Allah sis ki zo mu je can ko zan sake ganin sa." Wani kallo Farha ta yi mata mai ɗauke da mamaki, duk da ta fahimci inda zancen nata ya dosa, amma sai ta yi kamar bata fahimce ta ba, ta jefa mata tambaya, "Waye haka?" Sake kyaɓe fuska Aila ta yi tana marerece fuskar ta. Ta san idan bata yi da gaske ba, Farha ma ba za ta biye mata ta raka ta ba. Ita kuwa ji take yi idan bata sake saka shi a idanuwanta ba, ba za ta iya rantsawa ba. Mutumin ɗazumana, dan Allah, ta ƙarasa tana roƙonta a mairaice. Ɗanyen Farha ta Yi ko me ta tuna kuma sai ta bata amsa da faɗin su je. Ai kuwa Aila kamar tana jira ta soma tattakawa, ita ma Farhan sai ta take mata baya. Tafiya suka yi sosai har suka bullo wata hanyar, amma ba su ga komai kama da Nazir ba. Sai suka juyo. Aila ƙwalla na samun waje cikin idanuwanta, ji take yi kamar ta yi hauka, so take ta gan shi amma ta ina? Sai yanzu ne take jin haushin kanta da ɗazu ba ta bi shi ta ga wajen zamansa ba, duk da dai ba ta da tabbacin a cikin kasuwar yake. Har sun gota wasu mutane da kusan abin akan idanunsu ya faru. Aila ta koma da hanzari tana jefa musu tambayar mutumin ɗazu da ya tare ta za ta faɗi. Aiko ɗaya daga cikinsu ya ce mata ya san shi, shine ya yi musu jagora har shagon su Nazir ɗin. "Dan Allah Nazir yana nan?" Faɗin mutumin da ya raka su shagon su Nazir ɗin. Aiko ɗaya daga cikin yaran ya buɗe maƙogaransa yana ƙwalawa Nazir da ke cikin sto kira, sai ko gashi ya fito. Da ido yake bin Aila da kallo lokacin da mutumin ke faɗa masa baƙinsa ne, su suke neman sa. Ya gane ta amma sai yayi kamar bai taɓa cin karo da fuskar ta ba. "Lafiya dai? Me kuke so?" Ya watsa musu tambayoyin. Farha haushi ne ya kume ta, ita kuwa gogar ko a kwalar rigarta. Sai ma murmusawa da ta yi tana faɗin, "Dama zuwa na yi na sake yi maka godiya, sannan kuma ka bani lambar wayarka." Wani ɗan gajeren murmushi ya saki wanda ya ƙawata fuskarsa ya kuma tafi da imanin Aila. Ya ce mata tun a lokacin ai komai ya wuce, babu damuwa, lamba kuma ki bani take zan kira ki. Ai sai Aila ta ji kanta ya fasu, shi kuwa ya yi mata hakan ne domin su rabu kar wani abin ya sake haɗa su. Ya san in dai yana son haka ta tabbata to fa sai dai ya bullo mata ta nan ɗin. Ya zaro wayarsa ya miƙa mata, ta rattaba masa lambar ta, ta miƙa masa wayar tana jaddada masa ya kira ta fa ya cika alƙawari. Shi kuwa bai tanka mata ba har suka juya suka fice daga shagon. Tun daga wannan rana Nazir ya watsar da batun Aila dan shi shaf ya mamance da ita. Aila kuwa hauka ne kaɗai ya rage bata yi ba, jin har tsawon sati babu kiran Nazir. Ta ce yatsa ya fi sawa ƙirga akan me yasa a lokacin da ta saka masa lambar ta bata kira ta ga tasa ba. Da mami ta ji batun a bakin Farha ta dinga yi wa Aila faɗa. Ita kuwa Aila ko ta kan mami bata bi ba. Ƙarshe ma ce mata ta yi, "Mami, ba za ki gane ba, Nazir na daban ne, wallahi ko ke kika kalle shi ba za ki iya ɗauke idanuwanki a kansa ba." Ta bai baki mami ta yi tare da jan tsaki ta ci gaba da sabgoginta. Tun tana ɗaukar abin na Aila shirme har dai ta fuskanci da gaskiyar ta take yi, sai ita ma ta ɗauko da ta ga wannan Nazir ɗin da Ailanta ta mace a kansa, tana kuma fata ya kasance irin mijin da take buri Ailan ta aura. Kwanaki 8 da suka shuɗe sun tafi da farin cikin Aila, yau kuwa kasa daurewa ta yi, ta miƙe daga kwancen da take ta shiga ban ɗaki ta sallo wankanta. Zama ta yi ta cancara kwalliya, ko mami bata yi wa sallama ba, ballantana ta sanar da ita inda za ta je ta yi ficewarta. Farha kuwa dama ba ta gidan, ta koma gidan Uncle Rabi'u. Kai tsaye kasuwa ta nufa shagon su Nazir, sai dai bisa rashin sa'a yau Nazir ɗin bai shigo ba. Da ƙyar ta samu aka bata lambarsa, farin ciki kamar me ta baro kasuwar. Tun a hanya take doka masa kira bai ɗaga ba, kamar ta yi kuka har ta ƙarasa gida Nazir bai amsa wayar ta ba. Tana shiga ɗaki ta kife akan gado ta rushe da kuka mai cin rai. Nazir kuwa yana kwance ba shi da lafiya, kuma yau tun da ya tashi ya saka wayar a silent saboda kara dame shi da kira. Ba daban yana jiran kiran ogansa ba, ai kashe wayar zai yi gaba ɗaya ya huta ma. Shi yasa duk kiran da Aila ta rangada masa bai ji ba. Har wajen azahar tana gwada kiransa amma bai amsa ba. Shi sai wajen 12 ma ya tashi zai yi alwala ya yi sallah, ya ɗauki wayar yana dubawa ya ga an kira shi, saboda bacci ne ya ɗauke shi mai nauyi, shi yasa ma bai sami yin sallar ƙarfe 1 da yake yi ba. Kawai ya ci karo da tarin miss call kamar me, kuma duka lamba ɗaya. Mamaki da al'ajabi ne ya saka shi daurewa ya yi sallar, sai kawai ya danna wa lambar kira. Yana fata kuma a ce lafiya ga koma wane ne. Kamar jira ake yi wa kiran kuwa, kiran na shiga Aila da ke kwance ta yi rigingine ta kai hannu da azama ta amsa ba tare ta ma duba mai kiran ba. Ta riga da ta saka a zuciyarta babu wanda zai kira ta sai Nazir. Muryar Nazir ce ta daki bututun kunnenta lokacin da ya yi mata sallama. Wani farin ciki ne ya mamaye ta. Muryar ta na bayyana tsantsar walwala da annashuwa ta amsa masa, sai ta ji ya ɗan yi jim kafin ya jefo mata tambayar wace ce. Sunana Aisha, amma an fi sani na da Aila. Ni ce wacce ka taimaka wa ɗin na ranar Laraba a kasuwa. Kace zaka kira ni baka kira ni ba. Nayi ta zuba idanu, hankali na ya ki kwanciya, shine naje shagon ku. Da naje kuma aka ce min baka shigo kasuwa ba. Na nemi a bani lambar ka da kyar aka bani. Ina ta ayyana cewa kamar yadda kake da tsada haka komai naka yake. Sai ta ɗan ja numfashi tana ƙoƙarin sake magana, Nazir ya katse ta ta hanyar furta, Ina zuwa kin ji, zan kira ki. Bai jira amsar ta ba ya yanke kiran. Banɗaki ya wuce ya ɗauro alwala ya zo ya gabatar da sallah. Sai da ya idar da addu'o'insa sannan ya janyo wayar ya sake kiran Aila. Kamar tana jira kuwa yanzu ma haka ta ɗaga ta dinga zuba masa surutu. Tun baya biye mata har ya soma mayar mata da ƙananan amsoshi. A ranar dai Aila bata bar Nazir ba sai da suka kwashe awa 2 cir. Shi har ya gaji da maganar ma. Ita ce ta kira shi saboda katse kiran ta yi ta kira wai kar a cinye masa kati. Bini bini Aila sai ta kira ta ji yaya jikinsa saboda ya sanar mata dalilinsa na kin zuwa kasuwa. Tun abin na bashi haushi har ya koma bashi mamaki. Kamal da ya fuskanci abin da ke faruwa kuwa ya dinga yi wa Nazir dariya yana tsokanarsa da ya faɗa tarko saboda tun bayan da ya dawo ya lura Nazir ɗin na yawan amsa kira. Shi kuwa Nazir murmushi kawai yake yi idan ya ji tsokanar Kamal ɗin. Sai ya tuna ɗazu da suna waya da Ailan tana masa ƙorafi wai bai cika alƙawari ba ya kira ta ko dai bata yi masa bane. Murmusawa ya sake yi wannan karan har jerin fararen haƙoransa na bayyana. Kaga ɗan gidan Love, Kamal ya farta yana tuntsarewa da dariya kafin ya sake farta. Tsankar fure daɗi irin wannan annashuwa haka Nazir da ya cika Nazir ɗin da magana sai tashi yayi ya fice ya bar masa ɗakin tunda ya ce shi ya fita yaƙi. Bangaren Aila kuwa kowa na gidan ya san tana cikin farin ciki. Mami ta dinga tambayar ta menene ya sauya ta, babu kunya take faɗa mata Nazir ne har tana ƙarawa da faɗin mami ba shi da lafiya fa, ashe shi yasa bai kira ni ba, kina ta caccakar sa, to yanzu dai kin ji dalili aiko. Taɓe baki mamun ta yi dan ita yanzu lamarin Aila tsoro yake bata, ta bi ta ɗora wa kanta damuwa akan wani can daban. Allah ya sa dai mai kumbar susa ne ba wai fukara uba. Wai ni kam Aila mecece sana'arsa? Mamun ta watsa mata tambayar tana kallanta. Oh mami, ɗan kasuwa ne fa kamar sauran 'yan kasuwa. Ni wallahi ban ma riƙe sana'ar tasa ba gaskiya. A'a, wasu 'yan kasuwar fa suna suka tara. Ki dai bincika saboda bana so ke ma ki fenɗare ki kwaso min ɗan gidan masu gajeriyar katanga kamar waccan yayar taki sauna. Taɓe fuska Aila ta yi sai ta miƙe tana ɗaukar wayarta ta shige ɗaki. Ita fa Nazir take so wallahi babu ruwanta da yawan kuɗinsa, in dai zai iya ɗauke mata buƙatunta ai shi kenan. Sai dai duk wacce za a yi a yi ta, ita fa idan ba Nazir ba to fa sai rijiya. Wasa-wasa sai ga shaƙuwa ta ban mamaki ta shiga tsakanin Nazir da Aila. Duk da dai a zahiri Aila ta fi son Nazir sosai dan san da yake yi mata ko rabin wanda take yi masa bai kai ba. Soyayya mai ƙarfi ce ta kulli tsakaninsu. Ya zo gidansu sau biyu, zuwan da tunda ya yi yake tufka da warwara a kansa. Ya lura da yanayin mami, ya kuma lura da gidansu gaba ɗaya kamar gidan mace ne. Ita kanta Ailan kai tsaye ‘yar mace za a kira ta, ba wannan ne damuwarsa ba. Damuwarsa ɗaya, ya lura kamar akwai karantar tarbiyya da addini a gidan, amma kuma yana jin Aila a ransa, yana so ya cike gurbin Zahida da ita, tunda ya tabbatar Zahida ta yi masa nisa a yanzu. Watan su biyu da jonewa ya nemi ta yi masa iso zai zo wajen Uncle Rabi'u, yana so ya san da zamansa, kuma shi idan har ya amince da shi to a shirye yake da zai aure ta. Wannan magana ta sanya Aila a tulun farin ciki. Ranar har rawa sai da ta taka, ai kuwa takanas ta ɗauki kafa ta je gidan Uncle Rabi'u ta sanar masa. Bai tankwaɓe ta ba, ya ce ta sanarwa da Nazir ɗin gobe Juma'a ya zo yana gida sai ya same shi. Ai tun a gidan ta kira Nazir ta sanar masa, ya ce babu komai insha Allahu zai zo ɗin. Kamar ko yanda ya alƙawari washe gari bayan sallar la'asar wajen ƙarfe 4:30 Nazir ya yi wa ƙofar gidan Uncle Rabi'u tsinke. Da yake Aila ta tura masa da kwatance kuma gidan ba shi da wahalar ganewa, shi yasa bai sha wahala ba. Sun tattauna da Uncle Rabi'u sosai, ya kuma ba shi damar ya turo magabatansa idan a shirye yake da auren zai yi, idan zai yiwu sai a haɗa da ‘yar uwarta Farha wanda ya rage wata 4 masu zuwa. Baba Malam Nazir ya samu da maganar bayan ya koma gida. Baya jin nauyin Baba Malam a abin da yake ganin nasa ne, domin uba ya ɗauke shi ba wai mariƙi ba. Yana zama da shi ya faɗa masa damuwarsa, kukansa, farin cikinsa da jin daɗinsa sun shaƙu sosai. Shaƙuwar da babu mai cewa Nazir ba ɗan Baba Malam bane. Murna kamar mai a wajen Baba Malam ya kira Inna ya shaida mata. Ai kuwa ita ma sosai ta yi murna. Nan Baba Malam ke faɗin jibi zai je ya sanar wa 'yan uwan mahaifinsa waɗanda za su wakilce shi sai su ɗunguma su je a yi ta ta ƙare kawai. Da yake Nazir ɗin ya faɗa musu ya shirya, lokacin da suka je nema sai kawai aka tsayar da rana daidai da watan bikin Farha za a haɗe a yi bikin a tare. Suka ajiye kuɗin zance da na sadaki suka juyo. Yanzu biki suke jira lokacin sa yayi. Wani irin tsalle Aila ta daka sanda ta ji Uncle Rabi'u na yi wa mami bayani akan Aila da shi manemin nata Nazir. Farin ciki ya kume mata zuciya, ai da gudu ta kwasa ta yi ɗaki tana danna wa Nazir kira a waya. Mami kuwa gumin tashin hankali ne ya shiga tsatsafo mata. Karo na biyu kenan da aka sake karɓar kuɗi daga wajen Yakubayi a matsayin waɗanda za su auri yaranta. Duk burin da ta ci a kansu yanzu ya tarwatse kenan. Farha 100,000 aka amsa sadaki da na zance, yanzu ita kuma Aila 150,000. Ita kuwa ina za ta sa kanta? Wannan wani irin tozarci ne. Kuka ne ya ƙwace mata ta.
Ta shiga rera kayanta. Bakin ciki 10 da 20 ya haɗe mata saboda tana cikin tashin hankalin asarar maƙudan kuɗaɗenta da ta saka za ta yi odar wasu kaya. Sai azal ta ritsa da ita, yanzu babu kayan babu kuɗi. Bakin cikinta ya sake ninkuwa. Lokacin da ta kira Aila take yi mata faɗa, amma buɗar bakin Aila sai cewa ta yi ita ta ji ta gani tana son Nazir a haka, kuma ta san yadda yake son ta, ba zai bar ta da tsiya da talauci ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ya taɓa.